Sai Imam na mai Alfiyat bin Malik ya ci gaba da cewa kuma zai kawo maka jam'i, tunda mun ji mufrad muzakkar shine haza, mufrad ma'annasa shine hazi, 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 hati, hata. Mun ji kuma musanna muzakkar shine mene? Hazani. Musanna muzakkar ay mu'annasa shine hatani. In ya zo mahallin nasba hazaini, ko mahallin jarri hazaini ko hataini. To shine yanzu zai ci gaba na gaba. In jam'i ne fa, ismul ishara in jam'i ne ya zaka faɗe shi? Shine malam ya ce maka wa bi'ula ashir lijam'i mutlaqa wal maud wal maddu aula waladal bu'di nutiqa. Abinda malam yake nufi a nan, wa bi'ula wajen ha'ula'i kenan, wa shine ula ula, ma'ana ha'ula'i ula ashir jam'i, ma'ana kai nuni da su ga abu na jam'i, ma'ana in abin da yawa ne ko maza ko mata, ai maza da yawa sai ka ce mene? Ha'ula'i. In jama'a da yawa ne kamar jam'u takasir sai zama ha'ula'i. To wannan ha da nake ce muku harfin tambayi ne, amma ismin ishara din shine ula lijam'i ashir, ma'ana waɗannan ula ana samu jam'i ne in ji Imamu na Malik mutlaqa. Ma'ana mu da ya ce mutlaqa ana iya samu jam'in maza da mata, ka ce ula'i, ala'i, ula'i, ko kuma matan zaka ce ula'i, ko maza zalla zaka ce ula'i, shine mutlaka da ana faɗin su. To sai malam ya ce wal maddu aula, idan ka zo faɗin ula ɗin nan ba za ka faɗe shi da madda, shi ya fi dacewa. To kaga da ya ce maka aula, wata lugar tana faɗin shi ba tare da madda ba, amma ka faɗi ula'i shi aka fi sani, ba za ka ce ula'i ba, ula'i, a'a ula'i shi aka fi sani, shine aula. Ka ja wajen ula'i shine abin da aka fi sani. Waladal bu'd intiqa, kuma ana amfani da su ma'ana wajen mutane da suke nesa, shine waladal bu'di nutiqa, ana nutuki da su ga mutanen da suke nesa ne. Ula'ika, a gani kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a cikin aya yake gaya mana ha antum ula'i, ka gani ha antum ula'i ana amfani da su na kusa, ha ula'ika waɗancan na nesa. Shine ana waladal bu'd intiqa, kaga ana amfani da su na kusa, ha antum ula'i, ha hum ula'i, zaka ce iya cewa antum ula'i, ha antum ula'i, zaka ce ha an hum ula'ika, ula'ika humul muflihun da Allah yake faɗi. Ula'ika kaga wacan nan ula'ika humul muflihun, kaga ana amfani da su a nesa, ana amfani da su a kusa. Shi sa Imamu na mai Alfiya yake ce walal bu'di intika, ma'ana a game da abin da ke nesa nutika, ana nutiki da su. Ina fata an fahimci wannan baitin. Sai baiti na gaba yake cewa bil kafi harfan duna lamin aw ma'ahu wallami in qaddamta ha mumtani'a. Imam na mai Alfiya yake faɗin mana anan wa bil kafi, kana iya sa kafin, ba an ce ula'i shine ismin isharan ba, to kana iya sa ula'ika, ula'ika shine ma'ana kana iya sa ula'ika ka faɗi kafin ɗin, kana iya sa ula'i kawai ya isa. Almuhim ismin isharar ɗin shine ula'i, shine wabil kafi. Idan ka sa kafin harfan duna lamin ba tare da lamin ba, ma'au au lamun ma'au, ka sa iya sa lamun tare da shi, kana iya sa kar ka sa kafin ka sa lamun kawai, kuma kana sa lamun da kafin ɗin ula'ika. Na ba wallamu in qaddamta ha mumtani'a, amma lamun yayin da kake gabatar da harfin tambihi to ba a sa lamun, shine wallamu in qaddamta ha mumtani'a. Na fata an fahimta. Na'am, sai baiti na gaba malam ya ci sai ya ci gaba da mana ishara ga waɗanda mutane biyu, damirin mutane biyu wanda ba su a gurin. Damirin duk mun je haza, hazani, hatani, duk wanda suke kuto, in wanda ba su a gurin damirin su Shine malam yake ba mu a nan baiti na gaba, ya ce wa bihuna au koko damirin abin da ke gurin kai zan ce damirin ana ne gurin na kusa, damiri na kusa nake so in ce, damiri na kusa da damiri na nesa malam yake so nuna mana. Za ka ce wa bihuna au da huna au ha huna ashir ila danil makani. Za ka iya sa ila danil makani alkafu sila. Malam ya ce za ka iya sa huna, za ka iya sa ha huna ashir, ma'ana kai nuni ga su ila danil makani zuwa ga kurin da yake kusa. Ba za ka nuna guri na kusa. Huna za ka iya cewa huna, ma'ana kana ne nan gurin. Za ka iya cewa ha huna, za ka iya cewa kana ma'anan nan gurin. Shine ashir, ka yi nuni da shi ila danil makani zuwa ga guri da ke kusa. Wabi kafin asil, haka nan kuma za ka iya sa kafin da shi, ma'ana hunaka. Kaga hunaka, huna, hunaka, duk kana iya sa kafin, kana iya ɗauke kafin. Shine mene wabihi kafin sila, ma'ana yaslu kenan, ma'ana wabihi kafin yasla, kana iya sa kafin, kana iya cire kafin. Haka ne ce fil bu'udi, abu ga wanda fil bu'udi au bi thamma fi au huna. Haka nan wajen abin da yake nesa, abin da yake nesa mun ji wannan abin da yake kusa ne zaka ce huna au ha huna, shine abin da ke kusa da kai zaka ce huna au ha huna. To sai malai ce wafil budi, abin kuma da ke nesa, au bi thamma, zaka yi amfani da sauma au mene hanna. In abu na nesa zaka ce thamma, ma'ana hunaka. An gane? In abu na nesa zaka ce hunaka. Huna yana nufin ga abin ga kusa da kai. In kuma yana nesa zaka ce hunaka, za kuma ka ce thamma. Dukka thamma ba summa ba, bil fata tha'un, thamma bi ma'ana hunaka. An gane? Za kuma ka iya ba hanna, shi ma yana ɗaukan mene hunaka. Ina ba ta ana fahimta. Au bi hinna, za ka iya amfani da hinna kuma, hinna ma'ana in au hinna au hinalika, hunaka, hunalika. Za ka yi amfani abu uku kenan, abu huɗu kenan idan abu na nesa. Za ka yi amfani da mene famma, za ka yi amfani da hanna, za ka yi amfani da hunalika, za ka yi amfani da hinna. Idan abu na nesa kana nuni da abun da ke nesa, to waɗannan siffofi abu uku za ka iya amfani, huɗu za ka iya amfani da su. Idan kuma yana wani kusa ne, za ka huna au hahuna au waɗannan biyu kenan idan abu na kusa. Shine ma'anan wannan baitin ma Ibn Malik ke cewa fil bu'di aw bi thumma ha fihi aw hunna aw hunalika in tafik aw hinna. Ina fata an fahimta. To ina ganin karatun ma ismu ishara sai mu tsaya nan. Idan mun zo baiti na gaba, ai mun zo da zama na gaba, sai mu tashi al-mawsulu. Menene mawsul? Ismul mawsul, sai mu bayani. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, kurakuran Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.